Sani cewa gidanki gidan ibada ne wanda Allah zai iya ba wa iyayenki aljanna saboda shi. Amare, ku kula da sallah, azkarai, addu'o'i, kar ku manta da dukkan wayannan. Ku sani cewa ba don kun isa ba, ba don kun iya ba Allah ya ba ku mazajen aure. Allah ya zaɓe ku ne don ku je ku yi ba wani opportunity kuka samu da da yawa ba samu. Wata za ta mutu wallahi ba auren. Ku kun samu opportunity, utilize that opportunity. Be grateful to Allah subhanahu wa ta'ala for having this precious, precious opportunity. Wallahi abun murna ne, abun farin ciki. Haƙurin ku da juriyan ku shine mafita a auren. Mun gane wannan? Aure rahama ne. Wallahi aure rahama ce babba. Iyaye, mu daure. Na san yau da ikon Allah idan ban kama zuciyan ɗaya ba, na kama biyu da ikon Allah. Kina ganin abin da ba za ki yi haƙuri ba, in kika je kika practicing sai a samu riba. Sai ki ga mijinki da kike renawa ashe haɗaɗɗe ne. Wata tana harin shi. Kina nan kina faranta mishi, ki samu lokaci roƙe shi. Baki san lokacin da zaki mutu ba. Dan Allah mai gida, ina son mu yi magana da kai. Kin dan yi wanka, kin dan yi sallan ki raka'a bikin, roki Allah ke sa magana ya zama alkhairi da zai fahimce ki. Dama kullum kun saba faɗa. Sai ki roki Allah, ya Allah, na roƙe ka sa maganan da zamu yi da wani yau ya zama mai albarka. Ki zo ki same shi, mai gida, wallahi wasu abubuwa ne suka tsorata ni, ina roƙon ka, zaman da muka yi da kai, idan da wani abu wanda na maka, wanda na sani da wanda ban sani ba, ka yafe mu. Dan Allah ka yafe. Sai kiga Allah ya taimake ki saboda sallan da kika yin nan da kaskantar da kanki nan, Allah sai ya shiga zuciyar shi, sai kiga ya dawo. Dama ke ce ai, dama ke ce ai, ka yafe ni, dan Allah ka yafe ni. Na yafe ki duniya da lahira. Ke ma ki yafe ni, na yafe ki. Sai ki ƙoƙari ki renewing auren. Muna ganewa? Ki renewing auren. Abubuwan da kina yi da kina da saurayin a waje ma kina zinace zinace, wallahi dawo wurin Allah ki roƙi Allah gafara da gudu. Ki dawo ki roƙi Allah. Wayannan bokayen da suka zauna nan masu mata, da za mu yi wa bokaye zanga-zanga, da za mu yi zanga-zanga mata ba, da bokaye sun daina cin abinci, wallahi sun kama sana'a. Wallahi da sun daina bokanci sun kama sana'a. Amma yau mu ne waye customers ɗinsu? Mata ne ai. Mu ne customers ɗinsu, mu ne customers ɗinsu. Ai customers ɗinsu muna cin kaso 60 zuwa 70. Sauran duk garabiti ne, 'yan sauran 'yan su maza masu siyasa, masu wayewa da ake zuwa a kawo jariri, a kawo wane ne, ba shine ba. Mun gane wannan? Wallahi mu yi wa kawunan mu faɗa. Ki je ki mai da mijinki wawa, ya zauna, kai da komin wancan ka, wallahi ba namiji ba kenan. Yana daga miki tsawa, kina ce yalla bai, Allah baka haƙuri, ya haƙuri mai gida, ya haƙuri. Ta ji ki ɗauko mun kaza, ni na ga yau kana ta mene, wallahi baka haƙuri yalla bai. Namiji kenan. An jima kuma ya jaki, ke ce kika bani haushi. Kai haƙuri mai gida, ɓacin ran nan ba daɗi, Allah ya baka haƙuri. Maganan yana mashi daɗi. Haba yalla bai, manyan mutane ai ba sa fushi, manyan mutane ba sa fushi. Haba yalla bai, Allah ya tsara gaban ka da bayan kai yalla bai. Shugaban yi minista ministoci gaya masa yalla bai, maza ba sa haka. Namiji yana ji ya isa, yana kafafa, shine miji. Amma ki mai da miji sakare, ki mai da miji wawa. Ka ɗauke wayan nan ka je ka sauke su, ya zan to ranki da a koma gari ana ta gulmanki. Kin je wurin wani, an je wani tsafi, an kama shi. Wai ana yanzu an yi aure, wani kai wani amar, amma maganin matan ma sai da aka mai da shi na tsafi. Maganin matan ma sai da muka mai da shi na tsafi. Me muka sani? Magana estrogens ake yi, estrogens ake magana. Me za mu yi? Mun san ana shan fruits, ana cin pepper soup, ko ana shan abubuwa da dama. Su itacen ɓauren nan mun san dama su haka suke. Allah ya yi ɗan adam a abu huɗu, ya duniya abu huɗu: temperament, zafantaka, sanyantaka, busantaka da ɗanyantaka, ko su ne temperament. An yi, kowa ya san wannan. Ba ki da lafiya, akwai abin da zaki ci, ki ji likita ya ce ci wannan, a'a ga fruits.